Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da hudubar Sheikh Muhammad Ali Yunus, ɗaya daga cikin zaratan malaman sunna na jihar Kano, waɗanda suka ɗauki gomomin shekaru suna karantarwa, suna ilmantarwa, suna faɗakarwa game da abin da yake faruwa a ƙasar mu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a tsakanin al'ummar Hausa Fulani, matasanmu da 'yan matanmu, na lalacewar tarbiyya, ta yadda da zarar bikin Idi ya zo, matasa samari da 'yan mata suka canja addinin Allah, suka mai da ranar Idi wacce rana ce ta bauta ta koma rana ta ta'addanci da ainihin fasikanci. Samarinmu sun zama 'yan ta'adda, jira suke ranar Idi ta zo su yi wani irin kitso ko wani irin fenti-fenti a kai, su ɗauki miyagun makamai su faɗa cikin al'umma. Malam ya kokonta akan yadda aka kama marasa imani kimanin mutum 80, kowanne suna ɗauke da mugun makami, suna ƙoƙarin kwacen waya. Malam ya bada shawarwari masu matuƙar muhimmanci ga hukuma da mu talakawan ƙasa akan matakin da za mu ɗauka akan 'yan kwacen waya waɗanda suka addabi mutane, hatta jami'an tsaro wani lokacin suna jefe-jefe ne tsakanin su da su. Kasancewar jami'i yana riƙe da bindiga amma ba shi da izinin harbi sai in hukuma na sama da shi sun ba shi umarni. Hakan ce ta sa wani lokacin suke cin mutuncin jami'an tsaro ɗin. Haka kuma malam ya tattaɓa batun 'yan mata waɗanda ranar Idi suke yada tsiraici, suke yin abubuwa na rashin kyautawa, yayin da wasu ma suka ɗauki rana a matsayin ranar da za su shaye-shaye, su aikata zinace-zinace. Malam ya maganganu masu matuƙar fa'ida waɗanda bai kamata a basu ba, ya kyauta a ce mun saurare su daga farkon su har ƙarshen su.
Wannan shine Idi a wajen musulmai. Amma 'yan uwana, a yau, a wannan rayuwa da muke ta yanzu, wannan alama ta Idi ta ibada da rahama da jin kai da kyauta juna ƙara canjawa yake yi. Ya zama saɓanin yadda musulunci ya koyar da mu Idi. Al'umma yanzu da yawa zaka ga idin su sun tsiraita shi daga da'a ga Allah. Abin takaici, sun canja alamomi na Idi cewa addini ne, ya zama kamar wata al'ada, ya zama kamar wani biki na gwangwajewa, biki na saban Allah. Maza da mata, musamman matasa, suna sanya tufafi wanda yake bai dace da musulmi ba. A yau 'ya'yan musulmi, in ƙara da cewa 'ya'yan Hausawa a ƙasar musulmi irin wannan gari, yarinya za ka tadda ita ta tara gashi tun a kanta, wanda kana gani ka san an je ne sabon gari, an yi attachment, an yi ƙare-ƙaren gashi, domin a cikin gari babu inda za ta yi wannan sai ta je sabon gari. 'Ya'yan musulmi za ka gani a lokacin Idi suna ƙyafta idanu, sun lillika wani abu akan ido, sun yi ado irin na arna, ado irin na nasara, ba musulmi ba. 'Ya'yan musulmi za ka tadda sun yi aski wanda yake ko a wajen waɗanda ba musulmi ba ne ba aski ne na mutunci ba. Kai har wasu suna rina gashi, ka gan shi ya yi ja, ya yi yalo, ya yi kala-kala. 'Ya'yan musulmi a ranar Idi. 'Ya'yan musulmi za ka ga yaro matashi ya sanya jeans, amma a farfashe tun daga cinya kana ganin cinyarsa har ƙasa. A lokutan Idi a yanzu da muke magana, abin da yake shahara shine kwacen waya, shine yawo da makami, kai har ta'amuli da kayan ƙwaya da maye a tsakanin 'ya'yan musulmi. Keta mutunci na addinin Allah, fasikanci, cuɗanya, ikhtilaf tsakanin maza da mata. Yar musulmi ta sa matsatsin kaya, kana ganin duk sassan jikinta, ba abin da baka gani. Gadon bayanta rabi a waje, kirjinta rabi a waje, ta kawo wani gele wanda bai wuce mita 5 ba ta yafa a kanta. Yar musulmi. Wannan abubuwa masu ban takaici, masu sa kuka da bakin ciki shine ya yadu a kwanakin Idi a cikinmu, musamman ranakun da sarki yake hawa sun zama ranaku na ta'addanci, ranaku na keta iyaka, ba abin da ba a yi cikin waɗannan kwanaki. In kana so ka samu ƙarin bayani, ka je ka tambayi 'yan Hizba ko 'yan sanda. A shekaran jiya, cikin kwanaki 5 da aka yi ko kwana 3 na Idi, an kama matasa fiye da 80 da ɗoriya, fiye da haka, suna ɗauke da makamai, musamman a lokacin hawan sarki, suna kwacen waya. An yi rauni ga mutane, an ji wa mutane ciwo a lokutan Idi. An kama masu tallan ƙwaya a wannan lokacin, da ƙwaya suna sayarwa, da wiwi, kayan maye.
An kama da yawa daga cikin matasa da shigar banza, abubuwa munana a waɗannan kwanaki. ‘Yan uwa masu girma, al'ummar take so ta ci gaba, al'ummar take so ta samu tsira duniya da lahira, ita ce al'ummar da ta kyautata ɗabi'ar ‘ya'yanta, ita ce al'ummar da makarimul akhlaq ya zama shine abin burgewa a cikinta, ba iskanci da rashin mutunci ba. Duk al'ummar da tana ganin baɗala da shashanci da rashin mutunci da yawo da kayan maye da yawo zara makami akan mutane, wannan ba al'ummar da za ci gaba ba ne. Bal akwai ban tsoro a gaba, me zai iya faruwa idan ba a yi maganin wannan hali da muka samu kanmu a ciki ba. Al'umma da ake sa rai ta ci gaba duniya, ta samu tsira a lahira, ita ce wacce ta maida addininta shine kan gaba a komai, ita ce wacce ta maida kyawawan ɗabi'u shine abin burgewa a cikinta, musamman a kwanaki na murna na idi. Al'ummar da ya kamata a ce kwanakin idi kwanaki ne na rahama da jin kai da yaɗa alherai da samun aminci a cikinta, amma ba al'ummar da matasanta maza da mata suka zamo irin waɗannan lalatattu ba. Tufafi na rashin mutunci, shiga ta rashin kyautawa, kuma baka isa ka yi faɗa ba ga waɗannan matasa, saboda kai awa za ka ja musu kunne. Kai ko mai uniform ne, ma'aikacin hukuma da kyar yake fama da waɗannan matasa, bare kuma kai farar hula. Matasan da suke koyi da arna, arnan ma irin waɗanda suke ba na kirki ba, domin ko a cikin arna akwai mutanen kirki masu shiga ta kamala, amma 'ya'yan musulmi su zamo suna shiga irin wannan shiga, suna irin wannan munanan ɗabi'u a ranaku na murna na idi na addini. Wannan abin takaici ne, wannan abin baƙin ciki ne, wannan abin mu tsaya mai kuka ne wallahi. Tambayar da za a yi a nan shine, ina iyayen waɗannan yaran suke? Ta nake 'ya'yan musulmi ne waɗannan, ba 'ya'yan musulmi ba ne? Ina iyayensu suke? Ba su ga irin shigar da suka yi ba? Wallahi wannan al'umma ba za ta ci gaba ba. Wallahi barazana take gama wannan al'umma ba ƙarami ba ne idan suka ƙyale matasansu a irin wannan yanayi. Wannan hali da ake ciki hali ne na takaici. Iyaye wajibinsu shine su yi tarbiyyar 'ya'yansu kamar yadda Allah ya ɗora musu wannan amana, domin Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah ya nemi muku wasiya ya ku taron musulmi game da 'ya'yanku, amana ne 'ya'yanku a wuyanku, amana ne a wuyan, kuma Allah zai tambaye ku game da waɗannan 'ya'ya naku. Allah zai tambaye ku amanar 'ya'yanku ya ku iyaye. Yusikumullahu fi auladikum, Allah ya nemi muku wasiya ku kula da 'ya'yanku, ku tarbiyantar da 'ya'yanku, ku ɗora su akan hanya ta Allah da Annabi, ku tsayar da su akan makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Mu sani cewa ‘ya'ya nauyi ne a wuyan iyayensu maza da mata. Uban da Allah ya bashi ‘ya'ya, uwar da Allah ya bata ‘ya'ya, Allah ya bata nauyi mas'uliyya, Allah ya bata nauyi na kulawa da tarbiyyar waɗannan ‘ya'ya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ya ku mutane, kowane a cikin ku mai kiwo ne, kuma kowane a cikin ku Allah zai tambaye shi kiwon da i bashi. Al-imamu ra'in, shugaba sarki mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, Allah zai tambaye shi abin da ya bashi kiwo. Wa rajulu ra'in fi ahli baiti, mutumin da yake da mata, Allah ya bashi 'ya'ya ko bai da 'ya'ya yana da mata, mai kiwo ne a gidansa, kuma Allah zai tambaye shi. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, Allah sai ya tambaye shi kiwon da ya bashi na wannan mata da 'ya'ya. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, matar gida an bata amana na gidan mijinta, abin da yake gidan 'ya'ya da duk abin da yake gidan, wahiya mas'ulatu an ra'iyatiha, Allah zai tambaye ta abin da ya bata kiwo. Wal khadimu ra'in fi mali sayyidi, hadimi da aka danka masa amana na dukiyar mai gidansa a shago, a kasuwa, a gida, a ko ina, mas'ulun, Allah zai tambaye shi. Ra'in fi mali sayyidi, game da dukiyar mai gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kuma Allah sai ya tambaye shi. Wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kowane ɗaya a cikin ku sai Allah ya tsaye da shi, sai ya tambaye shi abin da ya bashi kiwo. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a cikin wani hadisi ya ce inna Allah, lalle hakika Allah, sa'ilun kullu ra'in amma sar'a, Kowane sai Allah ya tambaye shi abin da ya bashi kiwo. A hafiza am dayya'a, abin da aka bashi kiwo ya kiyaye ko ya tozartar da wannan. Hatta yus'al ar-rajul an ahli baiti, har sai an tambaye mutum mutanen gidansa a gobe kiyama a gaban Allah subhanahu wataala. Ƴan uwa musulmi, tarbiyyar 'ya'ya abu ne mai wahala, musamman a wannan zamani da barna ta yaɗu a cikin mutane. Makiya musulunci, makiya tarbiyya suka dinga yaɗa abubuwa munana a cikinmu. Yaɗuwar fina-finai na Hausa da ke nuna batsa, yaɗuwar fina-finai na Nasara na batsa, samun dama a intanet da kuma waya na kallace-kallace na banza da wofi wanda bayi da iyaka, duk wannan ƙofa ce da ta buɗe barna ke ƙara yaɗuwa a cikin mutane. A yau da nake magana har yanzu akwai fim da ake yi wanda yake nuna yadda ake kwacen waya, wanda yake nuna yadda ake saida kayan ƙwaya, wanda yake nuna dabanci, duk muna gani. Kuma ba a wani waje zaka je ba, kawai waya zaka sai data ta ₦200 za a ga wannan fim ɗin. Data kawai. Wani matashi ne ba zai samu 200 ya sai data ya kalli fim ba minti 30 na wannan fim da ke nuna dabanci, da ke nuna yadda ake kwacen waya, da ke nuna yadda ake sai da ƙwaya a ɓoye, da ke nuna yadda ake lalata. Duk muna gani, amma al'umma ta yi shiru. Kuma Allah kaɗai ya san abin da ake kallo yau a cikin wayoyin nan. To wannan natija kenan, sakamakon abin da yake yaɗuwa a ɓoye, gashi nan yana fitowa bayyane a tsakanin mutane. Tarbiyya abu ne mai wahala, domin muna da wanda suke muna kullawa suna warwarewa, suna kwancewa. Dole sai mun tsaya tsayin daka, dole sai mun kula da 'ya'yan da Allah ya ba mu, mu yi addu'a, mu roki Allah ya shirya mana su, sannan mu tsaya tsayin daka mu ga mun ɗora su akan tafarki na daidai, mu sanya su makarantu na tahfizul Qur'an, su haddace Alqur'ani, domin Qur'ani rigakafi ne. Bayan haka mu sama musu makarantu na mutunci ko na boko ne, ba waɗanda za je su lalace ba. Mu sa ido akan 'ya'yanmu, musamman waɗanda muke ba wa waya, mu san cewa wayan nan babu abin da babu a cikinta. Mu sa ido, mu sani cewa tarbiyya aiki ne mai wahala, mai girma, yana buƙatar tsayawa tsayin daka domin ɗora 'ya'ya akan tafarkin daidai da nesantar da su daga saɓon Allah da faɗawa cikin abin da Allah baya so, wanda shine sakamakon faɗa cikin wuta. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku masu imani ku tsare kawunanku da iyalanku daga wuta. Wa quduha an-nasu wal hijara, wutan nan kiraren da ake rura ta a ranar alkiyama su ne annasu wal hijara, mutane da duwar watsu, da su za a hura wutar jahannama. Alaiha mala'ikatun ghilaz, akan wuta akwai mala'iku masu girma, masu kaushi, shidad, masu tsanani. La yasuna Allah ma amara, ba sa saba wa Allah cikin abin da ya ce su aikata. Wa yaf'aluna ma yu'marun, duk abin da Allah ya ce su suna yi. Mu kiyaye da kanmu da 'ya'yanmu daga wannan wutar wanda Allah ya ce mu kiyaye kanmu daga ita. Mu sani cewa nauyi na tarbiyya yana wuyanmu baki ɗaya. ‘Ya'yana in kula da su, ‘ya'yanka ka kula da su, sannan mu fito titi mu kula da ‘ya'yanmu baki ɗaya. Domin ba daidai ba ne in ga ɗanka yana tsiya a titi ban gaya ma ba. Allah kallin ce to ba ga ɗanka, ga ‘yarka, abin da na ganta, na ganta a waje kaza, na ganta na kaza. Ka ji tsoron Allah ka kula da ‘yarka, ka yi mata nasiha. Ba daidai ba ne in ga ‘ya'yanka in ƙyale, domin idan naka ya lalace wallahi sai ya shafi nawa. Domin layi ɗaya suke kai kawo, wataƙila makarantar islamiyya ɗaya suke zuwa, wataƙila makarantar boko ɗaya suke zuwa, dole za su harbi juna. Idan na ƙyale nawa, na ce shi kaɗai zan kula da tarbiyyarsa, in ƙyale naka in ce ba ruwana, to in naka suka lalace wallahi sai sun jefi nawa, sai sun harbi nawa. Dole ne mu haɗa kai mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu baki ɗaya. Ku ji tsoron Allah. In kun ga 'ya'yan makota suna abin da ba daidai ba, ku gaya iyayensu. Ku ji tsoron Allah, ku iyayen an gaya muku, lalle ku yi wa 'ya'yanku faɗa, ku tsawatar musu. Sannan mu haɗu baki ɗaya mu tsawatar wa 'ya'yan namu baki ɗaya. Idan ɗanka ya yi, in ɗauka ɗana ne, in masa faɗa. In ɗana ya yi, ka ɗauka ɗanka ne, kai masa faɗa. Mu haɗu baki ɗaya mu yaƙi wannan lalacewa. Kwanakin idi kwanaki ne na ziyara, amma ina ka san 'yarka ta je balagagga, ka haɗa ta da yaro ƙarami watakila, ko da ta ɗauki ƙanwarta, ina ka san ta je? Ta fita tun ƙarfe 9 bata dawo ba sai ƙarfe 6, ina ta je? Ka buga waya in za ka ‘yarka za ta je, ya zamo kun tafi da iyalai baki ɗaya ziyara, sun je da uwarsu, shine daidai.
Amma bai dace ba irka baliga ka ƙyale ta fita tun safe har yamma likis, baka san ina ta je ba. Muna ganin garin nan ya zamo matattara ta banza da wofi, ko ina ana cuɗanya. Mutanen banza masu muguwar zuciya suna bin 'ya'yan musulmi suna ƙoƙarin lalata su. In baka kiyaye ba, in baka tarbiyantar da 'yanka ba, to irin waɗannan lokuta ake barna, irin waɗannan lokuta ake ta'adi, ake keta alfarma ta mutunci, ake lalacewa. Ya kamata mu ga cewa mun tsaya akan 'ya'yanmu, mun ji tsoron Allah, domin babu abin da za mu yi wa 'ya'yanmu kyauta da shi mafi alkhairi irin tarbiyya kyakkyawa, irin halaye kyawawa, irin haɗa su da Allah, irin ɗora su akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mu ji tsoron Allah ya ku mutane, mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Sai ka zubar da hawaye idan ka ga waɗannan yara cikin wannan shiga ta lalacewa, ka ce wannan 'ya'yan musulmi ne a ranar Idi, ina iyayensu? Suna cikin mu wallahi, muna tare da su, amma ba su da zuciya ne mai kyau, ba su da damuwa da addini, ba su da kishi, shi yasa suke ƙyale 'ya'yansu a wannan shiga mummuna, maza da mata. Ba ka tambaya ina 'yarka ta tafi, babba balagagga ta je can, ta je can, ta je can, kuma duk inda ake zuwa taro yara marasa tarbiyya nan ne matattararsu, mashaya masu yawo da makami. Kuma yanzu ba abin da ba a yi na barna. Dole ne ka kare 'ya'yanka. Mun yarda idi lokaci ne na murna da farin ciki, amma murna wacce ta dace da ka'ida ta shari'a, murna wacce ba ta saba wa Allah ba. Duk inda za a je ɗauki 'ya'yanka ka je da su, shi yafi dacewa. Ko mahaifiyarsu ta je da su ziyara, shi yafi dacewa. Kada ka bar 'yarka baliga ta yi shiga mummuna, babu hijabi, gyale a wuya. Wai wannan ba san Qur'ani ba ne, Allah ya hana a cikin Alqur'ani. Allah ya yi umarni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ayyuhan nabiyyu kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa matansa, ya gaya wa ƴaƴansa, ya gaya wa matan mu'mini su lulluɓe jikinsu. Ba daidai ba ne ƴar musulmi gadan bayanta a waje, kirjinta a waje. Wannan ba daidai ba ne wallahi, sabawa Allah ne. Ina tarbiyya, ina umarnin Allah, ina abin da Allah ya ce kada a yi. ‘Ya'yan musulmi kuna gani ba za ku faɗa, ku yi musu faɗa ba. Tufafi ya matse jiki, kana ganin dukkan sassan jikin ‘yar musulmi a titi. Wannan ba daidai ba ne. Mu ji tsoron Allah, mu yi wa juna nasiha, mu yi abin da Allah ya ce. Idi ba lokaci ne na sabon Allah ba, lokaci ne na da'a ga Allah. In kuma muka ƙyale wannan abu ya ci gaba, to wallahi nan gaba al'umman nan ba za zauna lafiya ba.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsarkake mana al'umma mu daga dukkan ɓata gari. Ya Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.